Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 21 na marubuciya Nana Mira, wacce ni Mama Hanif nake karanta muku. Tsuru ya mata da idanuwa yana kallon ta, ganin yadda take kuka kamar ranta zai fita. A hankali ya kama hannunta cikin sassanyen murya ya ce, "Ki daina kukan nan ma." Kallon shi ta yi, sai kuma ta sake fashewa da kuka tana jan numfashi. Girgiza kansa yana ƙoƙarin tashi zaune, da sauri ta riƙe kafaɗarsa tana turo baki. Ta ce, "An ce kar ka tashi fa." Langwabar da kansa yana kallon idanuwanta ya ce, "To ki daina kuka." Shiru ta yi sai shashsheka da take. Ta ce, "Ni babu ruwana da kai." Sakin fuskarsa ya ce, "Me na yi?" Cewa fa aka yi ka mutu. Shi yasa duk na shiga cikin wannan halin da nake ciki. Tana faɗin haka ta sake rushewa da kuka. Hannunsa ya sanya ya jawo ta kusa da shi, ya sa hannu yana share mata hawayen da take zubarwa. "Idan na mutu menene naki to na yin kuka?" Turo baki ta ce, "Ni kamar yadda ni gida to." Murmushi ya ce, "Idan na mutu babu wanda zai maida ki kenan ko?" Shiru ta masa bata ce komai ba, lumshe idanuwansa ya saki fuskar tata yana jingina da jikin gadon. Kallon kirjinsa wanda aka rufe da bandeji sai kuma ta ce, "Sannu Papi." Hmm kawai ya ce, bai mata magana ba. Buɗe ƙofar aka yi aka shigo, yana sanye da kayan sojoji. A hankali yake bin su da kallo ganin yadda ya rufe idanuwansa. Ya kalli Mayara ya ce, "Bacci yake ne?" Hannunta Zaki ya matse cikin nasa, hakan ya sa ta gyaɗa masa kai. A hankali. Murmushi Taji ya yi, sai kuma ya ce, "Dama mai martaba ne ya waya ya ce yaushe za ka dawo gida?" A hankali Zaki ya buɗe idanuwansa wanda suka yi ja ya kalli Taj, sai kuma ya ce, "Yaushe?" "Tun ranar da aka harbe ka, amma ban sanar da shi haka ba." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Kar ka faɗa masa komai, zuwa jibi zan bar ƙasar nan." Murmushi Taji ya ce, "Amma ai ba a sallame ka ba ko?" Taɓa baki ya ce, "Ko sun sallame ni ko ba su sallame ni ba, zan bar asibiti gobe. Ka gane?" Turo baki Mayara ta ce, "To ai baka da lafiya na ga." Da sauri ya kalle ta wanda ya sa ta sunkuyar da kanta. Harara ya watsa mata sannan ya ce, "Ina wasa da ke ko?" Shiru ta masa, ya kalli Taj ya ce, "Ka tafi da yarinyar nan, kar ta sake dawowa asibitin nan." Fashewa ta da kuka tana kallon sa ta ce, "Ni a'a, a nan zan zauna." Ko kallon ta bai gyara kwanciyarsa yana rufe idonsa. Kallon ta Taj ya ce, "Tashi mu je ko?" Maƙale mishi kafaɗa ta ce, "Ni ba zan bi ka ba Allah." Numfasawa ya ce, "Ki zo mu je, zan dawo da ke anjima." Girgiza mishi kai ta ce, "Wallahi a nan zan zauna." Haɗe rai yayi ya ɗan tsawace ce, "Tashi na ce miki." Fashewa ta da kuka tana ƙanƙame jikinta, a hankali ta fara jan numfashi. Ƙarasowa Taj yayi zai janye ta. "Ƙyale ta," muryar Zaki ta dake kunnuwansa. Taɓe baki ya sannan ya juya ya fice daga ward ɗin. A hankali ta shiga sauke ajiyar zuciya tana shashsheƙar kuka. Buɗe idonsa yana kallon ta ya ce, "Ki mun shiru. Ki haɗiye kukan nan, bana son kuka." Shiru ta yi amma kuma tana turo bakinta ta ɗora kanta gefen gadon. Tana lumshe idanuwanta. Cikin mintuna kaɗan bacci ya ɗauke ta. Juyowa yana kallon ta, hankali ya gyara mata kwanciyar. Sannan shi ma ya koma ya kwanta. Tura ƙofar ɗakin ya shiga, zaune ya tarar da ita tana shafa mai a jikinta. Zama ya yi gefen ta ya ja ta jikinsa. Ya zaunar da ita. "Kin yini lafiya?" Murmushi ta yi ta ce, "Alhamdulillahi. Ya jikin Zaki?" "Da sauƙi alhamdulillahi." Tashi zaune ta ce, "Yaushe za mu tafi gida? Na ƙagu na ga su Momi." Murmushi ya ce, "Ƙila jibi insha Allah." Rungume shi tana dariya ta ce, "Amma na ji daɗi sosai. Wallahi dama na gaji da zaman nan." Jan hancin ta ya ce, "To ai gashi zaki koma, kafin nan ya kamata mu tafi. Mu tafawa da su Momi tsaraba." Haɗe rai ta tana ture shi ta ce, "Kai dan Allah, me yasa kake haka?" Murmushi ya ce, Me kuma na yi ta yata?" Turo baki ta ce, "Kai kullum abu ɗaya ka iya, wallahi na gaji ni kam."
Waro idanuwansa ya ce, "Wai ke me yasa kike haka ne kullum kamar ƙaramar yarinya?" Za ta yi magana ya ce, "Ya isa haka, kullum sai mu ta maimaita magana ɗaya." Shirya yake cikin ƙananan kaya wanda sun yi matuƙar yi masa kyau. Kai ba za ka ce shi ne ya jinya ba. Taji ne ya ƙaraso yana murmushi ya ce, "Ka yi kyau yallaɓai." Kallonsa zaki ya ce, "Kai ma ka yi kyau, mu je." Taji ya faɗa yana yin gaba. Cije labbansa ya yi. Ya fara tafiya a hankali sannan ya bi bayansa. Suna ganinsa da suka miƙe cike da girmamawa suka sara masa. Jinjina musu kai sannan ya nemi waje ya zauna. Aƙalla tattaunawar ta ɗauke su kusan minti 50 kafin su kammala ya fito kai tsaye suka nufi airport. Tana ganin shi ta saurin ƙarasa wajen, sai dai kafin ta ƙarasa wasu sojoji suka tsare ta. Haɗe rai ta ce, "Wajen Papi na zani." Ana ta suka hakan ya sa ta fashe da kuka tana ƙoƙarin kwanciya a wajen. Cikin takunsa na isa ya ƙaraso wajen wanda hakan ya sa suka ja da baya. A hankali ya tsuguna a gabanta. Fuskarsa kamar hadiri ya ce, "Tashi." Ɗan turo baki ta sannan ta tayi tana ɗauke kanta. Bai sake kallon ta ba ya gaba don jirgin nasu ya gama shiryawa. Da sauri ta bi bayan shi tana zuwa ta riƙe hannunsa. Murmushi yana girgiza kansa. A VIP yake zaune lokaci zuwa lokaci yana kallon ta. Ganin har bacci ya ɗauke ta. Ba tare da ɓata lokaci ba jirgin nasu ya tashi zuwa Najeriya. Tun da ya shigo yake kallon ta da matuƙar mamaki. Babu kowa a falon sai ita kaɗai tana kallon labarai da ake haska a TV. Duk da ba ji take ba, kawai dai tana kallo ne. Ko sallama bai yi ba ya zauna gefen kujerar da ke fuskantar ta. "Wash," Amir ya furta yana lumshe idonsa. Kallonsa kawai Maisha ta yi sannan ta ɗauke kai. Yana matuƙar kama da Irfan, amma shi ba fari ba ne, black beauty ne. Hajiya ce ta fito tana murmushi ta ce, "Oyoyo, babban mutum ka dawo." Kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, "I Hajiya." Daga haka ya tashi ya haye sama. Kallon Maisha ta yi sai kuma ta ce, "Kaga yarinya har yarinya amma babu magana. Ikon Allah, yau na ga abin da ya ishe ni ni Indo." Murmushi Maisha ta yi mata hakan ya sa ta ɗan taɓe baki sai kuma ta ce, "Ni kan rufa min asiri." Fitowa Irfan ya yi yana sanye da ƙananan kaya, hannunsa riƙe da makullin mota. Da gani sauri yake zai fita. Kallonsa Hajja ta ce, "Ina zuwa kuma likita?" Furzar da numfashi ya ce, "Hajja, asibiti za ni." Murmushi ce tana kai madarar bakin ta ce, "To a da lafiya." Har ya kai ƙofa ta ce, "Babban mutum." Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Na'am." Tasowa ce ta zo gabansa cikin rara ta ce, "Wai wannan yarinyar ci gaba da zama za ta yi a gidan nan?" Kallon ta yayi sai kuma ya girgiza kai ya ce, "Kina da matsala da hakan ne?" Girgiza mishi kai ta yi. Bai sake bi ta kanta ba ya fice daga falon. Hawayen da suke zuba ta goge tana shashshekar kuka. Da sauri ya ta kalle ta. Daidai na Amir ya sauko daga sama. Yana sanye da wasu ƙananan kaya, riga ce armless sai wando tirikwata. Kallon ta yayi sannan ya kalla Hajji ya ce, "Wai wannan daga ina?" Ta bai baki tai tana zama ta ce, "Kai ma ka faɗa ɗan nan. Saboda iyayenku ba su ɗauke ni a bakin komai ba yasa suka ƙi ɗaukan shawarata. Wai abin haushi ma har da Hajja, tambayar ki ne fa wace ce, amma kin fara yi min wata maganar ta daban." Hararar shi ta ya fusace ce, "To ban sani ba ɗan nima." Hararta shi ma yayi sannan ya kalli Maisha wacce har sannan take kuka. Ya ce, "Ke daina kukan nan." Shiru ta masa. Hajja da ke ƙoƙarin buɗe robar yogurt ta ce, "Ai abin da baka sani ba, yarinyar kurma ce, ba ta ji ba ta mayarwa. Kamar wacce aka yi wa sammu, ga ta nan dai a zaune." Baki buɗe yake kallon Hajja sai kuma ya ce, "Don Allah Hajja, garin yaya haka ta faru?" Sai da ta kurɓi yogurt ɗin sannan ta ce, "To uban wa ya sani, haka ɗan uwanka ya zo da ita." Jinjina kai Amiru ya ce, "Allah sarki, ga ta kuma kyakkyawa." Murmushi ta yi ta ce, "Ni ma dai haka na ce." Kallon Maisha sai kuma ya sunkuya gabanta yana kamo hannunta. Cikin sanyin murya ya ce, "Sunana Amir Malik." Miƙa mishi hannu tai tana murmushi. Ya ce, "Sunanki?" Wayar hannunsa ta karɓa sannan ta yi masa text. Na sunan.
Kalla ya sai kuma ya murmushi ya ce, "Maisha." Gyaɗa masa kai tai tana washe baki. Murmushi shi ma ya sannan ya ce, "Za mu iya zama abokai?" Gyaɗa mishi kai ta yi. Ya ce, "To zo ki raka ni." Tashi ta yi ya kama hannunta suka yi waje. Kallonta yake yi har ta ƙaraso gabansa tana ɗan sakin fuska. Ta bai baki Amir ya tana kallon ta ce, "Amir, ya kake?" Babu yabo babu fallasa ya ce, "Ƙalau, ke fa?" Ɗan fari da idanuwa ta ce, "Ina nan ƙalau. Na ji an ce Irfan ya dawo, shi yasa na zo." Mayya kawai. Me ka ce? Ɗan murmushi ya ce, cewa na yi ayya. Ya su mom? Suna nan ƙalau. Unguwa za ka je? Gyaɗa mata kai ya sannan ya kama hannun Maisha suka bar wajen. Kai tsaye kuma motarsa ƙirar Honda Accord fara suka shiga. Sai da ta ga sun bar gidan sannan ta sauke ajiyar zuciya ta shige ciki. Kallon Hajja ta yi sai kuma ta ƙarasa da gudu tana rungume ta. Cikin masifa Hajja ta ce, "A'a, ni ɗaga ni, karki kashe ni a banza. Wannan ma ai mugunta ce." Dariya Kairiya ce tana turo baki ta ce, "Haba haba da Hajja, ni na isa." Hararta ce ta ce, "Ko ma dai menene, ni dai ɗaga ni. Ko dan uwarki ba ko uwarki ba za ta danne ni yanzu ba." Jan kumatunta ce ta ce, "Yajiyar mu mai abin dariya." Karkace baki ya ce ta ce, "Amma hukaci ya ce ma kenan tunda abin dariya nake baku ko?" Girgiza kai ta daidai lokacin Safina ta fito daga kicin. Kallonta ta yi sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Wato tunda kin ji an ce ya Irfan ya dawo shine kika lallaɓo kika zo. Yaushe rabonki da zuwa gidan nan?" Dariya Kairiya ta ce, "Karki muni sharri. Makaranta ce take riƙe ni shi yasa. Yanzu ma daurewa kawai ne na zo. Gashi kuma baya nan." Hararta ce ta ce, "Wani na ce miki saboda shi na zo ne?" Tunsurewa ta da dariya tana komawa kicin ɗin. Ta ce, "Ban sani ba." Bin bayan ta Kairiya ce tana zuwa ta same ta tana gyara alayyahu. Karɓar wuƙar ce ta ce, "Bari in taimaka miki." Murmushi Safina ce ta ce, "Na gode." Tana hankawa ta ce, "Faɗa min, ya sauya ko?" Girgiza kai Safina ce ta ce, "Ke kan me kike ci na baka na zuba? Abin da ya kusa zama naki, amma ya sauya sosai, ya ƙara fari, ya ƙara kyau, ya ƙara girma." Dariya Kairiya ce ta ce, "Na matsu na gan shi wallahi." Ta bai baki Safina ce ta ce, "To Allah ya yi miki maganin abin da ke damunki. Ba za ki gane ba ne Safina, wallahi ina son yaya Irfan fiye da yanda kowa yake tunani. Amma sai na ga shi kamar baya sona ko kuma bai damu da ni ba. Ki ga fa tsawon lokacin nan da ya tafi bai taɓa kira na ba, ni ce nake kiran shi. Idan ma na kira shi sai ya ce min wai yana wani abun zai kira. Shikenan fa." Kariya ta faɗa hawaye yana zubowa daga idanuwanta. Hannunta Safina ta riƙe tana goge mata hawayen ta ce, "Ya haƙuri sista. Kin san halin yaya Irfan sai haƙuri. Ko mu ma haka yake mana, ki hatta mun ma sai ya ga dama yake kula ta. Saboda haka karki wani damu kanki, insha Allah komai zai zama tarihi. Sai kin ba da labari." Jinjina mata kai tai tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya yarda. Bari na je na gaida mom." Daga haka ta juya ta fita daga kicin ɗin. Girgiza kai Safina ce tana matuƙar tausayin Kairi. Dan ta san yadda take son Irfan tun suna secondary school, amma har wannan lokacin ya gagara ba ta dama. Ba ma ta tata yake yi ba. Ita kowace mace ma ba ta gaban shi, balle ita da take son shi. Turo ƙofar ya a hankali bakinsa ɗauke da sallama. Zaune take gefen gado ta yi nisa cikin duniyar tunani. Fuskarta ta yi wani irin ɗashewa. Babu abin da kake gani sai dogon hancinta sai kuma hawayen da ya ciko fuskar tata. Furzar da wani zazzafan numfashi Janar ya sannan ya ƙaraso gabanta ya zauna. Kama hannayenta ya cikin nasa ya riƙe gam. A hankali ta jiyo ta kalle sai kuma ta sake fashewa da kuka. Rungume ta yana bubbuga bayanta yana jin yadda take kuka kamar ranta zai fita. Shi kansa dauriya kawai yake, amma tabbas abin na nema ya fi ƙarfinsa. Sai da ta kuka sosai sannan ta shiga sauƙi ajiyar zuciya. Yana jin ta sai da ya tabbatar ta ɗan samu nutsuwa sannan ya ɗago fuskarta. Kallon ta yayi da idanuwansa wanda suka rine. Cikin sanyin murya ya ce, "Fulani, mu fawwala wa Allah lamuran mu, ke ce wacce kike tunatar da ni haka."
Cikin kuka ta ce, zuciyata zafi take min yallaɓai. Ina buƙatar na yi kuka, na rasa farin ciki na kenan. Ni ba zan ganin da ɗa ba kenan. Haka zan mutu babu wani abu mai daɗi a cikin rayuwata. Na shiga. Rufe mata baki yana girgiza mata kai ce, ki daina faɗin wannan kalmar, ba ta da alkhairi. Allah shi ne wanda ya jarabce mu. Idan muka yi haƙuri sai mu cinye jarabawa. Saboda haka ki daina damun kanki. Addu'a ita ce abin da Maisha take buƙata daga gare mu. Ina ji a jikina tana hannu mai kyau, tana inda ba za a cutar da ita ba. Saboda haka ki daina wannan kukan. Ki saki ranki, kin ji? Duk kin rame, bana jin daɗin haka Asma'u. Gyaɗa mishi kai kawai ta yi don ta gagara magana. Idan ta tuna halin da Maisha take ciki sai ta ji ina ma ita ce wacce take a wannan halin. Ta tabbata Maisha za ta kai mata ɗauki. Sai gashi abun bai faɗa kanta ba. Fulani a nan firgice ta kalle sai kuma ta sunkuyar da kanta. Hannunsa ya sanya ya ɗago fuskarta yana kallon ta. Ido cikin ido ya ce, ki daina kukan kin ji? Gyaɗa mishi kai ta ya ce, tashi mu je ki ci abinci. Ba ta so ta mishi musu duk da ko kaɗan ba ta jin yunwa. Haka ta tashi ya kama hannunta suka fice daga ɗakin. To masu sauraro, a nan zan dakata sai.